Gobe da labari muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakwaci ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, ƙididdiga ta wasu ƙwararru a wasu kafafe na cikin Najeriya da wajen Najeriya sun tabbatar da cewa Najeriya ita ce hedikwatar talauci ta duniya. Sannan ko cikin Najeriya an istikfaƙi cewa ita arewacin Najeriya ita ce ta kowane matsala, wato nan ne talauci ya yi katutu, ya kasance kusan duk duniya ana nufin babu inda ya talauci kamar arewacin Najeriya. To, kamar da kuka sani jama'a, ilimi, maganin matsalar tsaro, tare da ƙoƙarin noma da kiwo da sana'o'i su ke kawo sauƙi kuma su kawo ci gaba na masana'antu da kuma samun ci gaba da walwala ga jama'a na kowace ƙasa. A yau shirin Ranar Wanka ya yi ƙoƙarin ya kirawo wani ƙwararre domin mu tattauna akan harkoki irin na sana'a da kuma harkoki na ci gaba. Yau insha Allahu muna tare da baƙuncin Alhaji Mu'azu Yakubu Ma'aji, wanda kuma shi wannan bawan Allah shi ne kamar za a ce shugaba na cibiya ta kasuwanci da masana'antu ta jihar Sokoto. Alhaji Mu'azu, muna maka barka da zuwa a cikin shiri na Ranar Wanka.
Assalamu alaikum jama'a.
Masha Allah. To, kamar wanda ce mu dai koyaushe abin da muke tunani yadda abubuwan da za mu kawo domin ci gaban arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya. Yau kamar yadda nace za mu tattauna ne da Alhaji Mu'azu Ma'aji, wanda kuma shi ne shugaban cibiyar kasuwanci da kuma masana'antu ta jihar Sokoto. Zan so in fara da tambayar Alhaji Mu'azu wannan cibiya taku, wato yadda take aiki.
To, salamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka ji, sunana Mu'azu Yakubu Ma'aji, shugaban wannan cibiya. Ita cibiyar masana'antu da ciniki ta jiha kashi uku take. Muna da ta ƙasa, muna da ta arewa, muna da Sokoto. Kuma babban makasudin aikinta shine ta taimaka ma masu masana'antu da 'yan kasuwa domin su zura hannunsu inda baya kai wajen hulɗa da kamfuna, wurin kafa kamfuna, wurin shawarwari, ba gwamnati shawarwari wajen tsare-tsarenta game da kasuwanci. Shine ɗan takaitaccen bayanin cibiyar ciniki. Ba kamar ƙungiyar 'yan kasuwa ba da aka sani. Ita wannan shine bayaninta.
To, me aka ce a bambanci tsakaninku da ƙungiyar 'yan kasuwa?
Yauwa, abin da bambancin mu da ƙungiyar 'yan kasuwa, ita ƙungiyar 'yan kasuwa kasuwancin nan kawai shi suka riƙe. Za ka ga akwai ƙungiyar 'yan kasuwa masu sai da wannan abu, akwai masu sai da wannan, sun haɗu saboda ci gaban wannan masana'antar su. Mu kuma a can ba muna ƙoƙarin ne mu ga jiha an ƙirƙiro da kamfuna. Kasuwancin nan da aka saba, mu nuna musu yadda za su haɗa kai domin su yi kamfani. Da yawa abubuwan da suke trading, suke kasuwancin shi a nan, ana iya shi a Sokoto misali. Kamar yanzu lemon kwalba, in ka duba ko ina za ka ga motocin lemu suna wucewa.
Ana iya yin shi Sokoto idan 'yan kasuwanmu za su haɗu su haɗa kuɗi, gwamnati ta taimaka musu su yi wannan kamfanin. Ana iya yin shi domin kayan da ake sarrafa shi can inda ake yin shi ai ba su suke da shi ba. Kawo shi ake yi. Yadda ake kawo shi Lagos ko Kano, ana iya kawo shi Sokoto. Shi yasa ga Kano suka yi hoɓɓasa suka ƙirƙiro da Pop Cola. Ga ta nan ta samu karɓuwa a Najeriya har ƙasashen waje.
Gaskiya.
Maƙotanmu.
Na'am. To amma yawanci duk wanda ke can ba ɗan kasuwa ne.
Eh, ƙwarai da gaske. Mahi yawa duka ɗan kasuwa ne. Kowane yana da kasuwancin da yake yi. Amma saboda a haɗu a samu waɗannan shawarwari, shi yasa aka haɗa wannan cibiyar cewa lalle su haɗu su san yadda za a yi su jawo 'yan kasuwa 'yan uwansu don su taimaka musu.
Menene za a ce a muhimmancin ita wannan camba ga kasuwanci ko kuma ga 'yan kasuwa a arewacin Najeriya?
To, ita arewa muna da matsaloli da yawa. Shi yasa aka yi ƙoƙari aka ƙirƙiro wadda ake kira CONSEMA, Coalition of Northern Nigerian Chamber of Commerce. Wadda yanzu haka ni a matsayin mataimakin shugabanta nake. Mai wakiltar wannan jihar. Arewa da yawa, especially mahi yawa a nan wajajenmu. In kan lura 'yan kasuwanmu kowa ya son ya ce kamfani na, ba kamfanin mu ba.
Shi ɗaya da kai ne.
Shi ɗaya da kanshi. To, duk inda aka samu wannan abu yana da wuya a samu ci gaba. Domin idan ya ce kamfanin shi, shi kenan shi yake da control, komi shi ke yi.
100%.
In an samu asara Shi ne.
shi ne.
In ma nasara ce shi ne. Wadda take tana da waya da mutum guda shi kaɗai. To wannan shi yasa can ba take ta ƙoƙari ta jawo hankalin mutane domin su haɗa kai su yi kamfuna a jiha don a samu ci gaba.
So muhimmancin ita camba shine jawo hankalin jama'a, wato 'yan kasuwa, domin su haɗa kansu su yi abubuwan da za su kawo musu ci gaba.
'Yan kasuwa.
To kamar yanzu ku can ba inda ake shugabanci a nan jihar Sokoto. Dibi da irin abubuwan da ka faɗi, wani irin misali ci gaba za a cewa kun kawo ga 'yan kasuwa a jihar Sokoto?
To alhamdulillah, 'yan kasuwa mun kawo musu ci gaba. Ɗaya daga cikin ci gaban da muka kawo, mun yi ƙoƙarin gyara hulɗarmu tsakaninmu da maƙotan ƙasarmu Nijar. Mun ƙulla wata hulɗa wadda muke zuwa muna baje kaya waɗanda ake yi Sokoto. Mun yi har guda biyu, in bancin wannan rufe boda ɗin da yanzu ma mun yi na uku. An je 'yan kasuwa sun je sun baje kayayyakinsu wanda Sokoto aka ƙera su. Ba wai waɗanda ake suke sa wani su sai sama wani ba, a'a, waɗanda su suke yi a nan Sokoto. Kuma sun samu karɓuwa har gwamnatin Nijar ta ba mu waiver cewa duk ɗan Sokoto da ke son ya yi kamfani Nijar, shirye suke su ba shi dama ya zo ya buɗe kamfani irin wanda yake da shi a Sokoto. To kaga wannan a taƙaice shi ma dai ci gaba ne.
Kwarai da gaske. To yanzu misali gashi ka ɗauko magana kuma ka ce kun fara har kun je Nijar, kun yi baje koli ɗaya, kun yi biyu, sai gashi kuma an rufe bodat. Ƙila saboda matsalolin da ke tsakanin Najeriya da kuma ita Benin, Niger Republic.
Nijar. Yawwa.
To kenan ku wannan abi ya ake kallon shi tsakanin ku matsayin ku na 'yan kasuwa?
To, kafin ma in ba da wannan ansa, ina son in ɗan yi wani gyara kaɗan. Matsalolin da aka yi na rufe boda ba Najeriya da Nijar ba ne. Da yawa mutane ba su san wannan ba. Matsala ce ta ECOWAS, wannan ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka.
Kwarai ƙwarai.
Abin da ya sa aka ganin Najeriya ga fili, saboda Najeriya babba ce, kuma sai aka yi daidai da shugabanmu shine shugaban wannan abu.
Eh, gaskiya ne.
Ai an yi juyin mulki a Burkina Faso.
Haka ne.
An yi a Mali. Amma 'yan Najeriya wasu ba su kusan an yi ba.
Gaskiya ne.
Saboda lokacin ba shugabanmu ne chairman, kuma duk waɗannan mataki an ɗauke su.
Haka ne.
Matakai na rufe boda ɗin nan da sauran irin su. Allah dai ba su samu irin wannan nasarar ba har sojojin suka ci gaba.
Gaskiya ne. To mi wannan rufe boda take gare ku misali matsayin ku na 'yan kasuwa?
To, rufe bodan nan ta cutata mu 'yan kasuwa da yawa. Mahi yawa waɗanda suka taho da kayayyaki, yanzu haka akwai waɗanda sun kawo kayayyakinsu don ta nan suke biyowa, wanda an hana a shigo.
Ba kaya ba, duk da mutum yanzu ka tsallaka bodan nan wahala ce. Shi yasa aka samu damuwa. Da 'yan Nijar suna shigowa nan suna kasuwanci a Sokoto, mu kuma ana ɗauka kayayyaki ana taya can. Yanzu wannan ya ragu. Ba a ce an bari ba, amma ya ragu saboda duk wucewa na masu ka'ida na official an hana shi. Sai dai wasu hanyoyi da mutane saboda yau da kullum sun saba suna ɗan surka ana shiga, da yake bododin ba iyaka gare su ba, ga sunan hanyoyin da ake shiga.
Ba su da
Ita ga babban boda ita ce aka gani an rufe. Kuma shi rufe boda kala uku ne. Akwai irin wannan, akwai wanda ake yi da tsakanin ƙasa da ƙasa kamar da ka faɗa farko. In matsala ce tsakanin Najeriya da Nijar, suna iya rufe boda su ɗayan su, ko Nijar ta rufe ko abin ta rufe.
Ko Najeriya ta
Ko kuma a ce akwai wata barazana ta tsaro ko kuma ta alloba, duka ana ruhewa saboda wannan. So amma dai ita wannan ta ɗan yi muni saboda abin ya ɗauki lokaci kuma mutane ba su samu walwala tsallakawa ba. Sannan tana da wayar gyara ga gwamnati guda. Najeriya ba ta iya gyara ta ita ɗai. Sai haɗuwan nan sun haɗu sun gyara ta. To alhamdulillah dai yanzu an fara samun haske saboda su sun fara yarda da waɗannan sojojin.
Eh, to amma ai na ji kamar ita jamhuriyar Benin ta yi gaban kanta, ta buɗe abin da tsakaninta da Nijar.
Ok, Benin.
Benin Republic.
To kaga wannan wani abu ne na tsakaninsu. Saboda suna da wani shiri su ƙasashen nan na Faransa. In ka diba mu biyar muke a wasu Afirka masu turanci. Najeriya, Ghana, Gambia, Sierra Leone, Liberia. Mu ne kawai a cikin wasu Afirka.
Cikin wannan West Africa.
To sauran waɗannan duk sun da haɗa su saboda waɗannan guda uku sun ce za su haɗa kuɗi, sun ce za su yi nasu na kansu. To kaga Benin don ta bi su, suna da nasu shiri waɗansu tsakaninsu da Faransa.
To ya za ka ƙiyasta irin hasarori ko kuma ci baya da ita wannan rufe boda tsakanin Najeriya da Nijar za ta kawo ma 'yan kasuwa a arewacin Najeriya?
Alal haƙiƙa an samu hasara wadda ba ta ma lissafantuwa. Kamar yadda na gaya maka, akwai waɗanda suka kawo kaya, kuɗin da suka biya ɗaya na ajiyar kayan nan sun yi jarin wani kamfani.
Subhanallah.
Mutum guda. Akwai wanda ya tabbata min ya biya fiye da miliyan 100 na demurrage. Kuɗin ajiya kawai. Saboda ya shigo da kayan nan kuma an tare su an ce ba su wucewa. Sannan ita ƙasar mu ba ta iya yin shi, shugaban ƙasa baya iya abin nan shi kaɗai.
Ba a yi gaban kai ne.
Ba iya gaban kanshi shi kaɗai. Duk da aka ce ya yi gaban kanshi, to ECOWAS ta wace.
Tunda kuma kamar da aka ce ga girman ƙasa, ga shugabanci.
Ga shugabanci. To wannan abin shi ya jawo mana gaskiya, ya jawo mana hasara ba ko 'yan ƙarama ba. Sannan 'yan ƙananan kasuwanci da ake yi tsakanin Nijar da Najeriya duka sun koru. Yanzu magana da nake maka, Tawa sun gaya mana cewa mu a can ba ta Sokoto za su ba mu shaguna idan an buɗe boda. Ba buɗe boda ba. Don an ba an musu shana ta musu kasuwa sabuwa. Suka ce za su ba mu, mu ba 'yan kasuwan mu. So amma wannan abin tarnaƙi ya kawo mu ma tafi mu shirya wannan yarjejeniyar.
Ya buwaya.
Ya buwaya. So hasara gaskiya akwai hasara ba ko karama ba. Ya kamata ECOWAS shugabannin su diba su ga abin da ya kamata. Domin mu ya cuta a arewa mahiyawa, domin muke boda da wannan ƙasar ta Nijar.
To masu kallon mu, sauraron mu, kafin mu ci gaba bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da tattauna tare da shugaba na cibiyar kasuwanci a jihar Sokoto.
Su kansu jama'a, a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro, mutane sun sake jiki.
Ko shi kanshi Obasanjo, ran da aka kashe Sardaunan yana ina? Yana wani gidan? A wani gidan yake kuma a wani gidan aka kashe Sardaunan?
To ni dai ba so in ballo.
Magana ai mun yi magana, ai ba ni ke magana ba, kai ke magana.
Ka keɓe wasu 'yan ƙalilan mutane ka ce su adda sani, su sun ka san komi, su ka rayawa, su ka kashewa. To da shi kaji babban matsalar ƙasar mu.
Ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kadai don samun kuɗin shigowa daga ƙasar waje.
Amma wannan bala'i Ya fi ƙarfin gwamnati.
Kuma yanzu kana kallo an jaka uba da kyar ake yi, ake ya fita ana irin cin kitsan nan a wuta, haka ba ake zama.
Ba mulkin soja ba ne, mulkin farar hula ne.
Mu canza aƙidojinmu, mu koma ma gaskiya.
Wani ya ce uban kuturu, in ji wani fasto ya ce uban kuturu ya kaɗa.
A sai an ba a sai
Sai an ƙara aka ƙara musu biyu ya zama bakwai.
Ranar wanka. Ranar wanka.
Barka mu da hutun rabin lokaci. Alhaji Ma'azu, mun ji inda muka fito, mun tattauna akan nasarorinku, matsalolinku da kuma irin matsalar da kasuwanci ya samu ta matsalar da aka samu ta rufe boda tsakanin Najeriya da Nijar. Yanzu bari mu diba arewa gaba ɗaya. Arewacin Najeriya, kamar yadda aka sani, ƙasa ce wadda ke noma, kuma a can dauri an san an yi masana'antu da irin na su yin tufafi da dai sauran wasu abubuwa, dalar gyaɗa da sauransu. Za a ce a da a can da kusan arewacin Najeriya shi ma ke ɗauke da Najeriya gaba ɗaya, domin cikin irin kuɗaɗen da ake samu ne a wannan lokaci ake ba su ma sauran wasu jihohi domin ciyar da tahiyar da mulkin ƙasar nan. Wasu ma suna cewa da waɗannan kuɗin ma ne aka fara samu aka fara gino Man.
gina mai.
To wai me ke faruwa? Muna nan bisa wannan matsayin da an ka san mu koko dai ana akwai akasin haka?
To, matsayi mun daɗe da shi da bisa gare shi.
Shiɗa?
Eh.
Na'am.
Saboda na farko, al'adu da suka shigo da ɗabi'u irin na cin hanci da rashawa, wanda su abokanan zamanmu su suna shirye. Dama mu muke da abubuwan nan. Turawa ba su son su ga mu mun ci gaba. Magana ta gaskiya. Domin idan muka ci gaba, ba su da kasuwa. To, wannan abin shi yasa arewacin Najeriya muka koma baya, aka bar duk harkar noman da muke yi. In ka duba yadda aka hito, kawai noman cin abinci mun ka ɗore, shi ma ya zama na dole cikin ƙauyuka. Sai da baya ne aka yi ta kawo program, shirye-shirye cewa a yi noma don a yi kaza, don a yi kaza. To, noman nan da mun ka jaye ma ya kawo mana matsala. Kowa ya koma hetur, kowa ya koma ma aikin gwamnati. Yaro ya tafi ilimi, kila mahaifin shi yana da zarafin da zai aza shi ga wata hanya. A'a, tunanin aka yi ta ya yi aikin gwamnati don ya samu kuɗi. To, wannan abin ya kawo mana matsaloli, ba ko ƴar ƙaramin matsala ba, wadda ta kai ga an ka bar. Yanzu an san muna da dala, mun yi dalar gyaɗa, an yi fatu, an yi irin su ƙaro, irin su riɗi ɗin nan. To, yanzu ne duk aka farfaɗo da su. Sai kuma ga matsalar tsaro ta taho, ta hana noma. Lokacin da shugaba Buhari ya hau, lokacin ya yi maganar za a yi noma, za a yi mi, za a yi gina ma'adanai, amma ba a samu an kai wannan ba, ba a samu wannan nasarar ba, saboda matsalar tsaro ta tauye mu, noman ba a yi. Yanzu daji na nan zube, babu noma wanda ya kamata. To, ina ganin waɗannan abubuwan su suka kawo mana ci baya har muka sauka daga matsayin da an ka san mu da shi.
To, kamar yadda aka ce misali, ko kuma yadda take da muka santa. Can da wuri kaga akwai noman auduga da dai sauran wasu abubuwa da ka faɗi, wanda yasa aka yi kamfuna a ko'ina. A Sokoto, a Gusau, a Talatan Mafara, su Kaduna da dai sauransu ko'ina. To, sai muka ga cewa kayan ma wanga matsalar tsaro ta taho.
An shiɗa.
An shiɗa. Amma ita kudu, in ka lura, ta hau duk waɗanga masana'antu sun kafa su. To, me ka gani ya kawo haka nan? Tunda kayan ma matsalar tsaro wannan abin faru.
Ai shine na gaya maka. Lalacin mu ne. Da gangan aka bari. Ai kayan matsalar tsaro, kowa hetur ya koma.
Da white collar job, aiki aka ce na
cikin aiki cikin office.
samun Cikin office. Ba mai tunanin ya tsaya ya yi kasuwanci ko ya yi masana'anta wadda za a amfana ko ya samu kuɗi. Ya tunanin kuɗin nan a tahi a gina gidan mai da su. To waɗannan abubuwan sun samu jaye su kuma Turawa abin da suke so kenan. Saboda in masakanmu na da rai, ana zuwa sayan yadi
Ba a so, ƙwarai da gaske, ba a zuwa.
So komai suna iya yi don su ga ba mu cimma wannan abin gaba.
To yanzu Alhaji Mu'azu, wannan matsala wanda shi ya sama aka cewa mun zama hedikwatar talauci.
Hakika.
Najeriya ta zama hedikwatar talauci, sannan ko a Najeriya, arewacin Najeriya. Sannan kuma duk wani lissafi da aka ɗauko na tsakanin arewacin da kuma kudancin Najeriya, za a ga cewa in dai batun ci gaba na, to arewacin Najeriya na ƙasa, kuma ƙasa ƙwarai.
Nesa ƙasa sosai.
To a yanzu mun gaji da ganin haka nan, kuma muna ganin da cewa ko shi haka ta faru fa, to zai ƙara mana matsaloli. Shin irin ku 'yan kasuwa da sauransu, wani abu hake gani gwamnatoci, tunda ba ku iya sai da su, tunda akwai tsare-tsaren da za su iya yi wanda za su taimaka musu, wani irin abu da kaka ganin za a iya yi domin farfaɗo da wannan kasuwanci da sauransu har mu zo mu hito daga cikin wannan talauci?
To, ni abin da a shawara ta, kamar yanzu wannan jihar Sokoto da sauran arewacin Najeriya, abin nan da an sani da, gwamnati ta daure ta dawo da shi. Shi ne wanda yake na ga nan Sokoto akwai alamar za a dawo da shi. Akwai investment company. Investment company ya daɗe bai aiki, daga baya aka dawo da shi. Kuma abin da investment company ke yi, zai ce, "Ok, za a buɗe kamfani, gwamnati za ta sa kuɗi ƙarƙashin wannan kamfanin." Ta yi kamfani kamar da aka irin nasu Ashana da sauransu. Up to 40%. Ko wani lokaci 60%. Sauran percentage ɗin sai a kira 'yan kasuwa su sa jari. Sai a ta managing tare da gwamnati da su. In abin ya ƙarfi ana yi, gwamnati na sai da nata ga 'yan kasuwa. Hatta abin nan. To ina ganin ga yanzu in aka dawo da wannan za a samu nasara in Allah ya yarda. Shi a babbar shawara ta.
To wai menene a Kano, tunda yanzu misali za ka ga cewa yanzu muna magana ga da kai kace su Kanawa sun yi ƙoƙari har da wannan lemun Lemu popcorn aka ce mata ko?
Lemu. Pop cola.
To, pop cola. Ga ta ta bunƙasa, da ka shiga cikin gari duk kana gani, sannan wasu masana'antu duk zaka iske su a garin Kano. Shin menene ya zama na musamman gare su da ya zamanto jihohi irin namu ba za su iya koyo da su ba?
Abin da an nan musamman gare su, duk yadda har gaba Kano, sha'anin kasuwanci yana da haɗin kai da ɗan uwan shi. Mu kuma nan, kamar da na gaya maka daga farko, mutum ya so ya ce kamfani na. Yanzu Pop Cola ɗin nan, waɗanda suke ciki baka san iyakar su ba. Wanga ya ba da miliyan kaza, wanga ya ba da miliyan kaza, wanga ya ba da miliyan kaza. To duk da ma'aikata, su ɗin nan su za su ba da ma'aikata. Don haka wurin aikin nan dole kowa ya san wanda ya wakilta. Baya bari a yi abin ga ciki. Mu kuma nan gaskiyar magana mutanen mu ba su son su haɗa kai su yi kamfani tare. Idan za a yi wannan za a samu nasara.
To me yasa ka gani ba su haɗa kansu? Akwai wani dalili?
Rashin yadda.
Rashin yadda.
Yes. A in ka diba inda aka hito farko, muna da 'yan kasuwa, amma matsalar da aka yi ta samu, ba ka iya yin kamfani sai da ɗan boko.
Na'am. Tau.
Shi ko ɗan kasuwar Sokoto bai yarda da ɗan boko ba.
Tau.
Sai inda aka hito. Sai da baya da suka fara sa 'ya'yansu boko, suka gane abin da aka ne. Amma farko duk wanda an ka jawo su, sanda aka tai wannan kamfanin da su Kangiwa da sauran sun kai, duk abin da ɗan kasuwa ka dibi, boko za a yi mai a ce mai.
Boko za a ce mai kuɗi, eh. Tau.
To don haka kaga kuma dole sai da bokon nan, shi ya san shiga da hita. Da turawan nan da komi da haɗa wannan abu shine ya sani. To amma ga yanzu gaskiya kai ya waye. Muna nan muna ƙoƙari mu ga mun jawo mutane sun haɗa kai sun yi waɗannan kamfanin.
To na tabbatar da matsayinka na shugaba na wannan cibiya ta jihar Sokoto. To dole kana da alaƙa da kuma hulɗa da wasu jihohi na arewacin Najeriya gaba ɗaya da kuma ƙila Najeriya gaba ɗaya.
Hakika.
A ganinka wace jiha ce a yanzu ta hi kula da ko kuma ta hi ba da wato hanyoyi ta taimaka ma 'yan kasuwa domin samun ci gaba?
Na gaya maka za ka ji mamaki.
Na'am.
Niger State.
Niger State.
Kwarai.
Ta.
Niger State. Hatta da kaɗe wannan, gwamnatocin sun yi tsaye cewa iccen kaɗe ba a sare shi. An yi gwamnan da ya so musu injimummuka na sarrafa kaɗe. Yanzu haka suna hita da shi man kaɗe zuwa ƙasashen waje. Ya ƙirƙiro ma'aikatan ne na gudanar da tafiya da kayayyaki waje na jiha. Kamar Export Promotion Council da akwai na tarayya, Niger State ya yi nashi. Duk wani abu da ka san akwai federal gwamnan, Niger State ya yi nashi. Don haka 'yan kasuwar su suna nan suna ci gaba, suna kamfuna, kuma suna haɗa kansu. To a cikin dai arewa da ka ji, lalle su Kano sha kundum ne, ba a magana su. Sun riga sun wuce misali, ba a sa su cikin misali. Amma dai Niger State tana gaba gaba yanzu.
Gaskiya ne.
Mai bi mata kila Kaduna. Kaduna akwai kamfuna suna rayuwa. 'Yan kasuwa na motsa. To sai dai mu kuma muna nan muna ƙoƙari.
Kuma kuna ƙoƙarin tasowa.
Yes, insha Allah.
To, President, da ƙarshe zan so in san shawarar za ka ba 'yan kasuwa 'yan uwanka domin su haɗa kansu domin bunƙasar ciniki da kasuwanci a arewacin Najeriya.
To, lallai 'yan kasuwa ina ba da shawara, haɗin kan nan da muke ta magana, a daure, a daure a gwada. Ko ku biyar ku gwada. Kuma kada ku yi nisa da can ba.
Masha Allah.
Domin can ba nan ne za a ba ku shawarwari. Duk abin da ya taso nan ne za a ba ku shawarwari. Don haka a haɗa kai a yi kamfani, mutum biyar, mutum 10, mutum biyu, duk suna iya yi. Ya yi a ce mutum ya ce shi ɗaya adda kamfani.
Masha Allah. Masu kallon mu, mu a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na yau na Ranar Wanka, wanda idan muka tattauna tare da Alhaji Mu'azu Ma'aji, wanda kuma shine shugaban cibiyar kasuwanci ta jihar Sokoto. Mu'azu, muna godiya.
Na gode, na gode.
Nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Ranar Wanka, wanda ni Altine Musakwaci ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati, wanda kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukan nauyin kawo muku.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari.